أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da gabatar da karatu cikin littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqh, wadda yake karantar da mu kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki shine tauhidi, da kore duk abin da yake shirka ne gare shi, ko haɗa shi da wani wadda bai dace ba, ko haɗa shi da wani wadda shi ma wancan ɗin ana ikirarin shi mahalicci ne, ko yana yin abin da Allah yake aikatawa. Alhali Allahu huwa khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin dukkan komai, kuma shi ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba. Kamar yadda ya ce cikin Suratul Ikhlas, ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, kul huwallahu ahad, ka ce Allah shine ɗaya kaɗai abin bauta. Allahu samad, Allah shine abin dogaro da dukkan mutane mabukata suke tafiya gare shi, suke zuwa gare shi, suke neman wato ainihin abubuwan da zai taimaka musu na rayuwa. Duk yadda ɗan adam ya kai ya kawo, dole sai ya nema lafiya a gun Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah shi ke wato ba wa lafiya wa dukkan bayi. Duk yadda mutum ya kai ya kawo, dole sai ya nemi arziki wurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah shi ne arraziku, shi yake wato ainihin azurtawa. Duk yadda mutum ya je ya kawo, dole mutum ya nemi wato ainihin abin da ake nufi da sa'ada, dacewa, domin Allah shi yake datar da wanda ya so, shi yake shiryar da wanda ya so, kuma ya ɓatar da wanda ya so. Saboda haka shiriya na ga gun Allah yake, kamar yadda Allah ya ce: faman yahdi, inna Allah yahdi kum, lalle shi Allah shi yake wato ainihin shiryar da ku, kuma yake gyara muku imaninku. Saboda haka mu riƙa kusantan abubuwan da ya shafi za su shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Sa'annan alfiqhu, mukarrar tauhid wal fiqhu, zai karantar da mu wato fiqhu, sanin makamar ibada, sanin makamar addini, sanin abin da ya shafi dukkan wato ainihin mu'amala na ibada na kadai, na wato na kadaita Allah, wadda mutum zai yi ya samu lada, musamman abubuwan da suke wajibai ne a gare mu, kamar abin da ya shafi wato ainihin sallah, wajibi ne, farilla ne. To ya za mu iya mu sani? Sai mun koma zuwa ga fikihu, domin babu yadda Allah ya yi bayanin yadda za a mai ruku'u, a yi sujjada, a yi wato ainihin zaman tahiya a cikin Alkur'ani, sai in mun koma zuwa ga wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya karantar da sahabbansa. Kasancewar mala'ika Jibril shi ya zo ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda zai gabatar da wa'innan salloli, da ruku'unsa, da tsayuwarsa, da yadda ake karatunsa, da zaman tahiyansa, har zuwa sallama. Saboda haka manzo Allah kuma ya karantar da sahabbansa a cikin hadisansa. To muka koma nan, nan ne za mu gane malamai sun yi istinbadi, suka ciro wato ainihin wayannan hukunce-hukunce, suka rubuta shi a cikin littafin fikihu, wadda za mu karanta kai tsaye mu fahimta ga yadda ake yin sallah daga farko, wato daga yin kabbaran harma ko tun daga ikama har yadda za mutum zai zo zuwa ga sallama. Sa'annan ga yadda mutum zai wato ainihin shiga ban ɗaki ya yi biya bukatarsa, wato ya yi fitsari ko ban gida ko ba haya. Sa'annan ya fito, yadda zai tsuguna, yadda zai wato ainihin a katse wannan najasar da ta fita daga jikinsa, da yadda zai wanke, har zuwa yadda zai sa kafansa ɗaya zuwa waje, da yadda zai sa kafansa cikin banɗakin. Wannan malaman fikihu duk sun yi wannan bayani. Saboda haka wani littafi, littafi ne da ya kamata mu tsaya mu dage mu san abin da ke ciki, ba don komai ba, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin yin ibada babu tsani, yin ibada babu ilimi, yin ibada babu makamar wato karanta shi, babu lada. Domin Allah Madaukakin Sarki Ya wato ainihin ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka shi ɗaya, domin shi ya halicce ka, ba don komai ba don wato ainihin mu kasance mun kuɓuta da aikata ayyukan kurakurai da aikata aikin da Allah bai ce ba. Amma muka karanta, muka ji, muka aikata, sai mu samu lada. Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka, ya kuma ƙara mana aikata ayyuka na gari nagartattu karɓaɓɓu, ya kuma wato gafarta mana, ya gafarta magabatanmu, ya kuma wato ainihin ƙara mana wato imani da takawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.